Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Masarautar Mayu kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Wani dattijo ne ya shigo shi ma da 'yan bidiyansa a bayansa. Ya gurfana a gabanta ya ajiye wani ƙaton tire, ya fara wasu addu'o'i na tsawon lokaci kafin ya zana ƙasa ya ɗago ya kalli Yarima Nuran ya ce, Hakika wannan aure akwai albarka a cikinsa har da rabo, amma akwai rikici mai yawa da zai biyo bayan kammaluwar komai. Jinjina masa hannu yayi ya miƙe ya fice. Haka dai mutane kala-kala suka yi ta shigowa kowa na surkullensa. Sarauniya Badiya ne ta miƙe ta ƙaraso inda Najima take, ta zauna ta kamo ta ce, A tashi daga taro, Gimbiya ta gaji tana buƙatar hutu. Tana gama faɗin hakan ta kamo Najima ta miƙar da ita ta nufi wata hanya da ita. Ashe ɓangaren Sarauniya Badiya ne. Ba su tsaya ba sai da suka dangana da wata babbar fada. Sarauniya Badiya ta ja ta tsaya, daidai lokacin burarin suka rinka zubewa a gabanta. Ta dubi wata amintacciya daga cikinsu ta ce, Ki kai Gimbiya wancan ɗakin da aka tanada domin ta, ina buƙatar ta huta. Sannan ta kasance cikin tsaron Allah kafin lokacin da za a gama shagalin biki a miƙa ta ga mijinta. Kama hannunta wannan baiwa ta yi, ta nufi wata ƙofa ta buɗe suka shiga, nan ɗin ma wani ɓangare ne abin kallo da ƙawa. An ƙawata shi da duk wani ƙyale-ƙyalen zamani da duk wani abin more rayuwa na jin daɗinta. Gauran numfashi Najima ta sauke, ganin wasu kyawawan 'yan mata da suke bayyana a duk inda ta juya. Zagaye su suka rinƙa yi suna wata waƙa mai ratsa jiki. A haka suka raka ta wani ɗaki suka tsaya a bakin ƙofa ita da wannan amintacciyar baiwar. Ga mamakinta sai ta ga baiwar ta zube a gabanta ta ce, Ranki ya daɗe, suna na Ishimiya, na kasance baiwa a wannan masarauta kuma ɗaya daga cikin amintattun bayin sarauniya. Sarauniya ta zaɓe ni domin kasancewa tare da ke da baki kulawa. Shin ko kina da buƙatan wani abu? Lumshi idon da ta yi ta buɗe su akan baiwa Ishmiya ta ce, Ina buƙatan sanin abubuwa da yawa game da wannan masarauta da kuma dalilin da yasa yariman ku yake ɓoye fiskansa, sannan da dalilin da yasa aka sato ni aka kawo ni cikinta. Shin wani addini kuke yi kuma wane ne ubangijin Annabi Sulaimanu dan Dawud da na ji kuna yawan ambata a cikin wannan masarauta? Ƙasa wannan baiwa ta yi da kanta ta ce, Ki gafarce ni ya shugabata, cikin tambayoyinki biyu ne kawai nake da ikon amsawa, sauran kuwa baki da mai baki amsan su face mijinki shugabana Yarima Nurai. Da sauri ta sake cewa, Mun kasance muna yin aure idan abin bauta Harsan ya amince ganyen suturar mace ya faɗi a gaban mijin da ya zaɓa mata, sannan ne zai a kai su ya sa musu albarka. Daga haka sai su fara zaman aure. To ko ya naku auren yake kasancewa, albarkan wa kuke nema a cikin aurenku? Murmushi baiwa Ishmiya ta yi a ran da ta ce, Kafiri kafiri ne, dama akwai wani abin halitta da zaka nemi albarkansa da sahalewarsa a cikin al'amuran rayuwanka? Amma a fili sai ta ce, Insha Allah zan baki amsan tambayar. Amma da farko ina buƙatan ki yi wanka, ki sha madara sai mu zauna ne miki bayanin abin da kike so ki sani ya shugabata. Raka ta ta yi har bayi ta taimaka mata, ta cire mata kayanta sannan ta ware mata naɗin fuskanta. Ta ja ajiyan zuciya ta ce, Barakallahu ahsanal khaliqin. Daga haka ta juya ta fice daga bayin ta farta domin ta yi wanka. Ko da ta gama sai ta tsare jikinta da wani kyalle ta fito. Sai ta tarar da mayukan shafa, turarukan miski kala-kala. Da turaren alharini. Mayukan ta ɗauka ta shafa, ta ɗauki turaren alharini ta shafa a wasu ɓangarori na jikinta. Shi kuma mix ɗin bata taɓa shi ba, ta koma ta zauna. Bayan ta sanya kayanta daidai lokacin baiwa Ishmiya ta shigo. Bayanta wasu barori ɗauke da manyan tirai na abinci suka ajiye suka rusura suka ɗaura hannayen saman goshinsu suka juya suka fice. Abincin baiwa Ishmiya ta haɗa mata ta rinƙa bata a baki ta ce, Mun kasance muna bauta wa sarki guda ɗaya wanda bashi da tsara, bashi da abokin gamayya, wanda ya aiko Annabi Sulaiman da gaskiya kuma ya sanya shi jakada a gare shi domin aika saƙon musulunci. Domin aika saƙon musulunci zuwa ga 'ya'yan Annabi Adamu da Nana Hawwa'u wanda suka kasance kakannin talikai. Numfashi ta sauke ta ce, Ya shugabata, ki sani ba kowa ba ne wannan abin bautan namu, face Allah sarki gagar gasa wanda bashi da kishiya, bashi da ɗa, bashi da mata, bashi da ƙani, bashi da wa, shi tal ne kuma kwal. Wannan buyayar tasa ta buwayi duk wata halitta da ke rayuwa a doron ƙasar nan. Ni'imarsa ta kewaye duk wata halitta da ke cikin ruwa, ikonsa ya zagaye duk wata halitta da ke ƙarƙashin ƙasa, baiwarsa ta lulluɓe duk wata halitta da ke sararin samaniya. Ya shugabata, Ubangiji na bai tsaya a nan ba, izzarsa da ƙarfin buwayarsa ba ta tsaya iya nan ba, domin shine Ubangijin kowa da komai. Mahaliccina shine ya halicce ki, shine ya halicci Sarki Fuwas, shine mahaliccin Sarki Jamal. Shine ya halicci Yarima Nurai, shine ya halicci dokin da kika hau kai. Shine ya halicci kyanwar nan da yake zagayawa tsakanin ni da ke. Sannan ya kasance mai ba da iko akan fitar numfashi, zagayawar iska da gudanar ruwa a saman ƙasa. Ya kasance shine mai saukar da ruwan sama, tsirrai su fito sannan su rayu har zuwa lokacin da za a fidda su a yi amfani da su, mutane da aljanu da dabbobi su tsinka su ci. Ni'imarsa ta gagari lissafawa ya shugabata.
Idan ya ga damar rayawa, yakan fitar da rayayye daga cikin matacce. Ya rayu babu uwa babu uba, kuma ya yi rayuwa mai inganci wanda mai uwa da uban ma ba su yi ba. Idan kuma ya ga damar kashewa, ayarsa ce ya zara numfashi na ko naki. A take ya mashe mu gawawwaki. Bai fa tsaya nan ba, har sai da ya game duniya da halittansa, kuma ya sanya mu mu yi biyayya ga umarninsa. Ya aiko annabawa da manzanni domin su zamo jakada a gare sa, ya umarce mu yi abubuwa da yawa, wanda a cikinsa ya halatta mana aure, domin samun nutsuwar zuciya da hasken ruhi, kuma ya sanya mana shauƙi da sha'awan ɓarin jinsi. Gare mu, mace takan yi sha'awar namiji, inda shi ma namijin yakan yi sha'awar mace, wanda yake haifar da kusanci. Ta hanyar sa ne za a samu kaɗaici, daga kaɗaicin sai wani abu ya faru, bayan shi kuma idan ya ga dama sai ya sanya abun ya fita da wanda ya shiga tsakanin mace da namijin, ya haɗu ya bayar da ɗa a cikin uwa. A cikin mahaifa ya rayu da ɗumin buwayar Ubangiji, ya rinƙa girma ana canza masa halitta na tsayin wata 9, sannan a haife sa. Allah buwayi gagar misali kenan. Kar ki ce ya tsaya iyaka haka nan, zai yi ta juya bawansa daga jariri ya zama yaro, daga yaro ya zama babba, daga nan kuma sai tsufa ya shigo. Ya yi ta wadata ka da abubuwan tasafirin rayuwa. Shin me zai hana ka bauta masa? Ɗagowa Najima ta yi cikin matsanacin mamaki ta ce, lalle wannan Ubangiji ya isa buwayayyen sarki. To a wace nahiyar yake shi? Me kuma alaƙarsa da Ubangijin masarautar mu Harsan, kuma me alaƙarsa da Ubangiji na Rundatu? Girgiza kai Ishmiya ta yi ta ce, ba komai ba ne su face ababen halitta. Harsan ya kasance ƙirƙirarren abu wanda Sarki Gesbati na masarautar ku ya ƙirƙire shi shekaru 1000 da suka wuce a matsayin abun bautarsa. A wannan lokacin ne kuma matsafin aljani Lumarut ya zo wucewa ta ƙasar ku. Kawai sai wannan gunkin ya bashi sha'awa. Kasancewar addinin Musulunci ba mu san maita ba, mun dai san kambun baka. Shi kuma aljani Lumarut ya kasance saboda tsafinsa yakan sha jinin aljanu da na mutane, har kan iya cin naman mutum ɗanye. Wannan dalilin yasa nahiyarsa suka kore shi, to shi ne fa ya ga wannan gunkin sai ya shige cikinsa ya ɓuya. Ya rinka amfani da ƙarfin tsafinsa yana juya zukatan mutane. Wannan masarauta a wancan lokaci har suka amince shi ne ubangijinsu. A ciki kuwa har da Sarki Gesbatin da ya ƙirƙiri wannan gunkin da kansa. Ganin Lumarut ya samu wannan damar ne, kuma sai ya ƙirƙiri wasu tsuntsaye na tsafi ya sihirce su da sihirinsa na maita. Ya sake su a matsayin annoba suka rinka cizon mutanen garinku. A wannan lokacin duk wanda suka ciza za su saka masa wani jinin tsafi. Shi ma daga wannan lokacin zai zama maye, zai rinka cin naman mutane da ‘yan uwansa. Idan ya samu dama zai yanka ya ci, idan bai samu ba da kallo ma kaɗai zai saki wani sinadari a idonsa, ya shiga idon mutumin da yake da niyyar cinyewa. Take zai lashe kurwan wannan mutumin ya zama gawa. Shi kuma abun bautan Kirundatu ya kasance wani gawurtaccen boka ne wanda kakanni suke bautawa, wanda shi yake bawa zuri'an Uddawa kariya daga duk wani abun cutarwa. Shi ne ya ci gaba da bawa zuri'an Waziri Uddar kariya a wannan lokacin da annoba ta fantsama a duniya. Tabbas a wannan lokacin garin ku an rinka yi wa zuri'an ku ɗauki ɗaiɗai har sai da suka ƙare. Wannan dalilin yasa aljani Rundatu ya zo ya ɗauki kakanninki ya tafi da su wata nahiyar. Ya kafa musu tanti saboda ƙudurinsa na shekaru akan mahaifinki da za a haifa. Shi kuma ya haife ki, wanda ke kin kasance sirrin buwayen duk wanda ya mallake ki har ya kwanciyan farko da ke karɓi budurcinki daga gare ki. Allah ya aiko ki a matsayin raba gardama tsakanin mutane da aljanu, wanda kusantarki zai sa nasara ta lulluɓe wanda ya samu damar wannan nasarar. Mun yarda cewa komai na Allah ne, shi ne yake yi, amma shi ne ya ce idan ba mu da lafiya mu nemi magani, idan muna jin ƙishin ruwa mu nemi ruwa, idan muna jin yunwa mu nemi abinci. Tabbas burujinki da burujin yarimanmu ya haɗu. Wannan dalilin yasa aka tabbatar masa da cewa ke ce makaminsa na yaƙar duniyar tsafi da kafirci. Jikin Najima ya yi sanyi ta ce, amma ta yaya zan kasance makamin yaƙar masarautata? Ta yaya zan kasance a wannan matsayin? Bayan na kasance nima ina bin addinin gargajiya, addinin iyayena da kakannina. Na kasance mutum, shi kuma yarimanku ya kasance gamayyar halitta. Miƙewa Ishmiya ta yi ta ce, ki gafarce ni ya shugabata, ba da amsar wannan tambayar. Ina magana ne bisa umarnin uwar gijiyata, kuma inda ta bani umarnin tsayawa kenan. Daga haka ta fara tattare kayan abincinta ta rusuna ta ce, na barki lafiya ya shugabata, ina da tabbacin za ki kasance cikin kariyan Ubangijina a wannan fadar. Juyawa ta yi ta fice, abin da ya sanya Najima miƙewa ta fara zagaye ɗakin. Cikin yanayi na nauyin zuciya da bugawan numfashi, sa'i da yadda ake fitar da shi koyaushe. Zoben kariyanta ne ya zame ya faɗi tare da narkewa ya zagonye ya zama ruwa ya ɓace ɓat. Ta ja da baya da sauri tana gama ya numfashi ta ce, me hakan yake nufi? Kafin ta gama wannan tunanin, ta ji damtsenta ya murɗe, ta saki wata irin razananniyar ƙara ta faɗi ƙasa. Abin mamaki sai ta ga gurin sihirinta ya tsinke shi ma ya faɗi ƙasa ya kama da wuta. Kafin ta gama jin wannan azabar, ta ji gurin da ke ɗaure a ƙugunta shi ma ya kwance ya kama da wuta. Ta mirgina cikin wata muguwar azaban jiki, ta koma gefe, ta zuba wa gurayen nata ido, tana kallon yadda suke ci da wuta. Ta kasa tana komai sai wata rawar jikinta yake yi, kamar ana tsigar gashin jikinta haka take ji.
Ba ta iya bambance komai, ta ji an shigo an buɗe ƙofa. Ta ji sanda aka ɗaga ta, amma daga nan ba ta ƙara sanin me yake faruwa ba. Birnin Jawal. Tsayin sa'a guda, ana jiran fitowar baiwa Zaujar da na jima shiru babu su babu labarinsu. Lamarin da ya tashi hankalin Yarima Hisham, ya tashi wani amintaccen bafadinsa. Ya tura sa turakansa ya je ya gane masa me yake faruwa. Fita bafadan yayi ya nufi fadan Yarima Hisham. Ko da zuwansa sai ya hangi ƙofar fadan a buɗe. Mamaki ya cika sa ya cusa kansa ciki yana tsananin mamaki da tunanin abin da yake faruwa. Shigarsa ke da wuya ya iske baiwa Zaujar kwance cikin halin suma, lamarin da ya tashi hankalinsa, ya juya da gudu ya koma dandalin taron, ya faɗi gaban Yarima Hisham ya ce, "Ka gafarce ni ya kai Yariman duniya, wani al'amari ya faru, domin kuwa na ji na tarar da baiwa Zaujar cikin halin suma a ɗaure da sarƙar al'amudi." Wata zabura manyan fadawan da shi kansa Sarki Jamal ɗin suka yi, kowa ya kai dubansa ga shugaban bokaye Irdam, shi kuma a lokacin aka ƙara masa kaimi da kuma jin aikinsa. Ya yi wata ƙururuwa sai ga sama ta buɗe, tsuntsun T-shirt ya bayyana a bayansa ɗauke da Najima. Kafin su gama mamakin yadda aka yi, wannan tsuntsu ya ratso masarautarsu ya keta babbar fadar tsafi ya shiga turakan Yarima Hisham ya ɗauki Najima. Kawai sai suka ji sukuwar dawakai tare da kabbara. Take sadaukai suka shata layi, kasancewar su dama sun kasance kullum cikin shirin takwana. Suka gyara tsayuwa, wasansu kuma suka fara ruwan kibau wa waɗannan tsuntsaye tare da tashin tsuntsayensu na tsafi suka bi bayan shi. Abin mamaki yana ta kesa hazo ya ɓace wa ganin wannan tsuntsayen nasu. Kafin isowar Yarima Nurain, Yarima Hisham ya yi wani ihu ya soki zuciyar wannan bawan da ya tura ya gano masa menene yake faruwa. Take bawan ya faɗi gawa, ya ɗauko takobin ya lashe jinin jikinsa da wata irin kakkarwa kamar ana kaɗa masa goge. Tamkar ana kaɗa masa gogen yaƙi ya fito, filin cikin tsananin tashin hankali. Sadokansa suka rufa masa baya. Wani mahaukacin yaƙi ya rugunsume, ƙura ta yi tsiri ta tashi sama, ta lulluɓe mayaƙan. Ba ka iya hangen komai sai tartsatsin wuta cikin ƙura da hayaniyar dawakai da ihun mazaje, wani ɓangaren kuma kabbaran dakarun musulunci kawai ke tashi. Gumurzu ya yi gumurzu sai zubewa maza suke yi, amma zuciyarsu ta ƙasar suna. Kowa burinsa ya ga ya kai abokin karawarsa ƙasa. Duk yanda Yarima Hisham ya so ya kai ga Yarima Nurain, saboda ya masa kisan sauro, amma ya kasa saboda yaƙin na sumame ne ba su shirya masa ba, kuma ko da ma sun shirya faɗa da jarumi Nurain sai dubu ta taru. Taɓar ƙasa dakarun rundunar mayaƙan Yarima Nurain suka yi ba ta wasa ba. Sai da ya kasance sun zubar da kashi 60 cikin 100 na dakarun masarautar Jawal, inda su ma aka zubar musu da sadaukai da dama, amma ba su kai kwatan wanda suka kwantar wa Yarima Hisham ba. Abin da ya ƙara hargitsa zuciyar Yarima Hisham, ya yi wani irin ihu da ya sanya birnin karɓan amon muryansa, ya rikide ya zama wani haske ya rinka zagayawa tsakanin dakarun musulunci. Duk inda ya zaga sai dai ka gawar kina zubewa a ƙasa kamar sassaƙar gona. Ai kuwa shi ma Yarima Nurain ya taƙarƙare ya runtuma uwar kabbara ya dora daga kan dokinsa. Ya shafi dokin nasa ya ɓace ɓat. Ya zare takobinsa Mushar, takobin da kakansa Sarki Ukdar mahaifin Sarauniya Badiya ya yaƙi tawagar aljani Basgar a zamaninsa. Ya ci gaba da maimaita kabbara da kalimatu shahada, ya keta cikin hasken ya rinka saran hasken babu ji babu gani. Wani irin tururi na rakakkiyan dalma ya rinka ratsa Yarima Hisham. Take ba tare da shawara da kowa ba wannan hasken ya ɓace ya faɗi ƙasa tim. Yarima Nurain ya nufe shi kafin ya isa gare shi ya miƙe ya nufo sa. Suka rugunsume da wani azababben yaƙi wanda ya haddasa ƙasa girgiza. Kowannensu yana ji zafin nama da saraukanta. Wannan yaƙi shi ne ya ɗauke su har tsawon kwana 2, babu ci, babu sha, babu sallah ga musulmai. Har sai da suka ɓarnata rundunar mayaƙan masarautar Jawal. Sannan Yarima Hisham ya yi muguwan galabaita a matsayinsa na bil'adama, shi kuma Nurain ko a jikinsa. In za a shekara ana yaƙi ba zai ji komai ba. Gumu ta yi gumu har ta kai Yarima Hisham ya fara gani dishi-dishi. Ga raunukan da Yarima Nurain ya yi masa da suke ta malala da jini. Yana gab da faɗuwa wata iska ta taso mai ƙarfin gaske, ta rinka zubar da duwatsu, tana kuma kakkare bishiyoyi, ta ɗauke Yarima Hisham ta yi sama da shi. Abin da ya kawo ƙarshen wannan yaƙin kenan a karon farko. Nan take mutanen da ke cikin masarautar suka rinka guduwa suna shigewa gidajensu suna kullewa. Abin da ya sanya Yarima Nurain ba da umarnin ɗebe gawakin musulmai su je bayan gari su yi musu sallah a binne su. Haka kuwa aka yi, nan take dakaru suka rinka ɗebar gawakin suna ɗaurawa bisa dawakai. Shi ma ya hau kan nasa dokin ya nufi inda aka kwatanta masa gidan iyayen Najima domin ya je ya ɗauko su ya tafi da su masarautar Fasbar. Amma bisa rashin sa'a ya je ya tarar gidan an rushe shi, babu alamun an taɓa halittar gida a wurin, sai ma wata bakar ƙasa da ta maye gurbin gidan. Ɗibar ƙasar ya yi ya ɗaga ta sama yana kallon ta zuciyar shi na tafasa. Ya durƙushe a wurin ya saki ihu tare da watsa ƙasar sama. Wani irin takaici yake ji na ɓata lokacinsa da ya yi wajen faɗa da wancan ƙaramin ƙwaron har ya kai shi ga wannan babban asara. Bokarin Datu ya zo ya ɗauki mahaifan Najima, saboda da su ne kaɗai zai iya samun nasarar ƙwatar Najima a hannunsa. Haka ya miƙe cikin mutuwar jiki tare da sawa a ransa Ubangijin da ya aiko Annabi Suleiman da gaskiya.
Ba zai taɓa bashi kunya wajen kare daular kafirci ba. Dokin sa yayi wa linzami ya fita daga birnin Jawal ya koma sansanin su. Shi kuwa Yarima Hisham wani aljani Lumarut ne ya fito daga jikin gunki Harsan ya zo ya ɗauke shi saboda ya san idan ya bar su da Nurai ba zai kai labari ba. A karon farko zai yi gunduwa-gunduwa da naman jikinsa, wanda hakan ke nufin nasarar daular musulunci. Abin da ya daɗe yana shirya rushewanta ya daina jin labarinta a duniyan baki ɗaya. Tsayin kwana da yini sannan Hisham ya farfaɗo, ya ta karkare ya fasa ihu tare da miƙewa yana ambato sunan Najma. Da sauri Saubar da Jamal suka riƙe shi tare da cewa, "Nasara tamu ce ya kai abin ƙaunar mu. Ka sani, faɗuwa a karon farko ba shi yake nufin gushewar nasara ba, tabbas kai ne zaka mallaki wannan yarinya. Ba zai taɓa cimma nasarar ƙeta ta ba, kai ne zaka amshi budurcinta." Wata uwar tsawa ya daka wa iyayen nasa sannan ya ce, "Kuna cewa zan yi nasara, ta yaya? Ta yaya zan yi nasaran bayan ku kasance kasassu? Abin bauta Harsan ya kasa bani nasara a lokacin da na samu damar aiwatar da komai. Tabbas akwai wanda yake waɗannan mayaƙan namu aiki a cikin wannan masarauta. Domin ya san cewa za su zo su shammace mu, su sace min farin ciki na, shi yasa jiya suka zuba min benju a cikin giyata na sha na yi bacci, ban kai ga kusantar Najiman ba. Maza, ku sa a nemo min shi ko waye shi. Zan yanka shi na shayar da wannan kaskantaccen abin bautan naku jininsa. Na gasa zuciyarsa na cinye tunda ya kasance munafiki. Bayan na ɓare cikinsa yana raye, na cire odarsa na cinye ta ɗanya." Wata uwar tsawa sarkin Jama ya daka wa dogarawan da ke tsaye, take suka bazama bincike lungu da saƙo. Bokan fadan ya fara aiwatar da nasa aikin, shi ma take madubin tsafin nasa ya tarwatse, abin da ya firgita kowa da kowa ya miƙe tsaye. Bokan bai daddara ba, ya sake rintsa idanunsa, yana karanta wasu lamisai na tsafi. Take wata barewa ta bayyana tana naƙuda a bayan masarautar, lamarin da ya sa kowa nutsuwa. Ɗagowa boka Irdam yayi ya ce, "Wannan barewa za ku bincika, asalinta ba barewa ba ce, ita ce take ɗaukar rahoton duk wani abin da yake faruwa. Tana kaiwa wani malami mai suna Uzair a masarautar Kubar, masarautar mahaifiyar Nurai, Aljana Badiya da take mulka. Shi kuma ya sanar da sarauniyarsa, ita kuma ta sanar da ɗanta, wanda shi kuma ya kasance jagoran aiwatar da kowane aiki. Hakika, sakaci an yi shi tunda har Najma ta je gurinsa. Duk wani shirinmu ya kunce, a yanzu tsafi ba zai taɓa tasiri ba. In dai ta shiga masarautar Fasbar, kowane irin tsafi da ke jikinta zai karye, za ta manta da kowa da komai, za ta fuskanci sabuwar rayuwa. Kafin zuwansu wannan masarautar ma, sai da aka ɗaura aurenta da Yarima Nurai, suna zuwa gida zai sanya mata zobe da duniya take rikici a kansa. Zoben da sirrukan daular Zumhar yake ciki, wannan zobe shine kowannenmu yake son mallaka. Manyan matsafan duniya sun mutu saboda zoben nan a hanyar su ta zuwa daular Ƙauhar domin karɓo shi a hannun Sarki Udda. Amma sun kasa gaci. Sai kuma wannan takobi Mushar da Nurai ne ya yaƙi Hisham da shi. To wannan takobin ita ce mahaɗar wannan zoben. An same su ne a fadan sarkin da Sulaimanu ɗan Dawudu ya ba wa jagorancin aljanun duniya, wanda shi ya kasance kakan kakan Sarki Udda mahaifin Sarauniya Badiya, mahaifiyar Nurai. Idan har wannan zoben ya shiga yatsan Najima, to ta riga ta zama tasa. Ƙarfin buwayar tsafi ne kawai zai iya tsayartar da ita daga gare su. Kada ka manta, Nuran ya kasance gamar ya halitta tsakanin jinsin mutum da aljan. Idan har yayi nasarar kusantar Najima, ita ma za ta zama kamar irinsa, saboda dama an samar da ita ne domin sa. Miƙewa yayi ya fara tattara kayansa, yayin da Hisham ya umarci aje a nemo masa wannan barewar. Ya juya ga Boka Irdam ya ce, "Yanzu me abin yi?" Murmushi ya ce, "Ka tafi masarautar Fasbar, amma ka ajiye duk wani shirin tsafinka saboda ba zai yi aiki a can ba. Idan ka je, ka kafa tanti a bayan gari cikin wani kogo da ake kira Najarar Irda, nan ne kawai zaka ɓoye wa Yarima Nurai. A cikin ranakun amarcinsa zai fito da Najima domin su yi kilisa. Kai kuma sai ka yi amfani da hodar gawar iska ka hura masa bacci, ka sace ta, amma fa kada ka saka a ranka za ka taɓa samun kanta da sauƙi. Domin a waɗannan kwanakin ba zan iya cewa da kai ga abin da zai faru ba." Rufe bakinsa ke da wuya dakarun da suka tafi farautan barewan nan suka dawo suka ce ba su ganta ba. Sai wata kyakkyawan budurwa tana tsintan inibi a wata itaciya suka gani. Take Yarima Hisham ya saba linzaminsa ya shiga jejin. Cikin sa'a kuwa ya tarar da wannan kyakkyawan budurwa tana zaune tana shan inibinta. Tana ganin sa ta miƙe a tsorace. Takobi ya zare ta yi saurin ɓacewa. A bayansa ta bayyana cikin wata zazzaƙar siririyar murya ta ce, "Ya kai wannan kyakkyawan ɗan sarki, ka yi sani da cewa ni na kasance hadima ce aka aiko ni domin aiwatar da umarni. Na san ba za ka iya kashe ni ba, ko da kuma za ka iya, to kuwa zan kasance cikin farin ciki. Domin na cika umarnin sarauniya Badiya, yarimanmu ya mallaki salahar zuciyarsa, yana can zai angwance da amaryansa. A wannan dare, ka bi ni cikin sauƙi na sada ka da masarautar Fasbar, idan kai jayayya a hanya kafin isarka, ka zama gawa." Zuba mata idanu yayi yana son gano gaskiyanta. Haka nan ya ji zuciyarsa ta amince da wannan yarinyar, ya amince mata. Ta yi masa murmushin yaudara ta ce, "Hakan shi ne kawai mafitarka." Duban ta yayi ya ce, "Ke ɗin wace ce?" Dariya ta yi ta ce, "Sunana Nurayya, Na kasance ya ce wajen wazirin fadar Gubar, masarautar sarauniya Badiya da ke mulka. Na kasance ina tsananin ƙaunar Yarima Nurai, har nakan kwanta jinya saboda shi, amma shi ya ƙi karɓa ta a matsayin masoyiya. Kullum nakan yi kuka, har ta kai na kasa ɓoyewa, na samu mahaifina na sanar da shi, shi kuma ya sanar da sarauniya, inda sarauniya ta ce ita ba ta son iko akan Nuraini, ya yi abin da yake so. Hakan ya ɓata min rai, har na ci alwashin sai na rusa musu duk wani shirin su, sai na yaƙe shi, na hana shi farin ciki a rayuwar shi, sai na zama masa ciwon idanu a rayuwarsa. Kama hannun Hisham ta yi ta ce, "Ka bani haɗin kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu yaƙe shi. Na san sirrinsa fiye da yadda kake tunani. Ba da shamaki da fadarsa, zan shige ta a duk lokacin da nake so. Turakarsa ce ban taɓa shiga." Wata dariya Yarima Hisham ya saki, dajin ya amsa aman muryansa ya ce, "Kin zo da aikin kwanya mai kyau, ya ke wannan kyakkyawan yarinya, ni kuma na miki alkawarin mallaka miki rabin abin da na mallaka. Muddin na jima ta dawo hannuna." Kash, rashin sani ya fi dare duhu. Tabbas da a ce Yarima Hisham ya san gada zaren da aljina Nurayya take shirya masa, da bai bata amanna ya bi ta ba. Domin ita ba taɓa ganin Nurain ba, burinta dai ganin fiskansa take yi. Fiskarsa da aka yi ittifaƙin bayan mahaifiyarsa da mahaifinsa, babu wanda ya taɓa ganin fiskansa, kullum yana rufe cikin rawani. Ta buga ta buga a allon tsafinta, ta gagara samun daman ganinsa. Hakan yasa ta fara bin bokaye, inda suka tabbatar mata da cewa Hisham ne kawai za ta haɗa kai da shi ya kai ta bayan garin Fasbar. Daga nan kuma sai ta san yadda za ta yi ta shiga cikin garin. Wannan kenan. To masu sauraro, a nan zan dakata, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.